Insha Allah ta'ala, al'ummar mu ba za su zaɓe ka ba, al'ummar Gombe ba za su zaɓe ka ba. Kuma abin da yake sa ni ban fito na tinkare shi ba, ba dan Gombe manyan mutane da bai wulaƙanta ba. Wannan kada ya ishe shi. Ya wulaƙanta duk wani babba da ka sani a Gombe da ya samu wancan matsayin, ya wulaƙanta su, ya tozartar da su. Sun je ofis nasa, ya tozarta su da dama. Ga ɗan uwansa a Gombe ya fito yana magana a kansa, bai kula da 'yan uwansa ba ma. Ɗan uwa ba, babansa da babansa uwa ɗaya uba ɗaya. To da Allah, a character ma ba mutumin kirki ba ne, a character ma. Allah ya saka wa gwamnan Gombe. Ya ce ya yadda malam, a zo a yi zaɓe, ga fili ga doki. Da Allah, an yi zaɓe ko ba a yi zaɓe ba? Ana fara zaɓe bai wuce awa ɗaya ba ya ce shi bai yadda ba. Wato shi inda ba shi aka baiwa ba, to shi ne zalunci. Kamar zancen ko aka yi zaɓe lafiya kalau, aka gama, aka fantama shi a kasa. Ya ce bai yadda ba, ya tafi PDP. An fahimci zancen ko? To da Allah, da ya tafi PDP ya samu 'yan takara a can ko bai samu ba? Zaɓe aka yi? Da Allah, ya kamata yi? A'a, aini a APC ma zalunci na gudu. Da abin da muke tsammani, abin da zai fito a bakin Pantami, a'a, ni ban yadda ba. Na fi so a zo a yi zaɓe, wanda ya ci Allah ya bashi, mu goya masa baya. In na samu fa nima, in ban samu ba na faɗi. Kawai ni abin da nake buƙata, adalci nake buƙata, a fito a yi zaɓe. Shi munafiki shi ne yake da wuyan ganewa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya siffanta mana su: ulaika allazina ishtaru dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadina. An fahimci zancen? To saboda haka taken karatunmu na yau shine da mu zabi ɗan izala gwara mu zabi kafiri. Yanzu a garin nan ba a zabi Boni ba, ya hana mu wazifa, ya hana mu zikirin juma'a. To billahi in ka zabi ɗan izala sai ya nemi ya kashe ka. An fahimci zancen ko? To saboda haka duk abin da yau yake faruwa, wanda a ƙaramin makami da ya samu yanzu, wannan fa na Bauchi kawai limami ne aka bashi ba, shi ba ma'aikaci ba ne, shi ba BC ba ne, shi ba komai ba, a limanci ne aka bashi a masallacin. Ya ce ba zan yi limanci ba inda an ba mu masallaci. To yanzu wannan in ya zama BC, yaya za ka gani? Wannan in shi ne BC sai ya dinga yayyanka Tijjanawa. Sai ba haka ba, menene? Akwai masallatai guda huɗu da aka bayar, bai dame shi ba. Kai, ba ma masallatai ba, akwai coci a jami'ar, bai dame shi ba. Akwai coci a makarantar Biuki a Bauchi, bi menene, BTC ne ko me, ABTU, bai dame shi ba. Amma me ya dame shi? A baiwa Tijjanawa su yi masallaci, su yi zikiri. Malam, da namun karatun wannan ɗan izala na Jos, ku ji kalman da yake fita a bakinsa.
Ya kuke wasa da waɗanda ba sa shirka? Ɗan wiwi na shirka ne? Ɗan ƙwaya na shirka ne? Ɓarawo na shirka ne? Ɗan giya na shirka ne? Duk sun fi 'yan Tijjaniya mutunci a wajen Allah, don su ba mushrikai ba ne, kuma ba su kawo wani sabon addini. Ɗan wiwi bai fi ɗan Tijjaniya mutunci ba. Ya kuke wasa da waɗanda ba sa shirka? Ɗan wiwi na shirka ne? Ɗan ƙwaya na shirka ne? Ɓarawo na shirka ne? Ɗan giya na shirka ne? Duk sun fi 'yan Tijjaniya mutunci a wajen Allah, don su ba mushrikai ba ne, kuma ba su kawo wani sabon addini.
Ba shi kare ba, tun ɗan izala haka ya sane ka.
Ya fi nuna.
A'a, wannan nashi ya bayyana ne. Duk wani ɗan izala haka ya sane ka, ka ji ko? Gwara ɗan shan Giya, gwara ɗan caca, gwara mazinaci a kan ɗan Tijjaniya. Ba Tijjaniya ne ya laifinsa? Zai shiga masallaci ya zauna ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da Allah ku dakata. Inda za ka san wannan dakiki ne, wawa ne, gwangwawo ne, kamar zan ko bera ne, jaki ne. Ya ce wai dan wiwi yana shirka ne. Wanda ya ce la ilaha illallah akwai shirka tare da shi? Shi yasa na ce ku gaggawa ne, wawa ne, jaki, jaki doki. Ai ba gaba wanda ya ce la ilaha illallah ai ya gaba da tauhidi. Ko akwai tauhidi da ya wuce la ilaha illallah? Wanda kullum sai ya faɗe shi so 300. To wani tauhidi kake? Akalla Allah ya ba albarka, akalla wannan batijja ne wanda yake shi ya fi kowa lalaci ba a tijjanawa, shi yake yin 300 a rana. Shi ya sa malam ya ce akalla ya yi alazimi safe, ya yi alazimi yamma, ya yi a wazifa 300. To da Allah duk siyarsa zai yi shirka so 300 a rana? In ya yi so 300 ya dawo so 300. Bai kai ba yayi kamar zan ce ko. To dala yanzu wannan ba gidajen in ya zama shugaba ba zai kashe Tijjanawa ba. Saboda haka a gaya wa Fantami, a gaya wa Buba Shehu, a gaya wa ire-irensu, ba za mu zaɓe su ba. Kuma duk Batijani da ya zaɓe su ya ci amanan Allah, ya ci amanan manzon Allah, ya ci amanan Shehu Tijjani. Bari in gaya muku, duk wani wanda ya ba dan Allah ya yi ba, dan ce ne, dan kuɗi ya yi, ba dan Allah ba. In dai dan Allah ne, wanda yake zagin Shehu Tijjani ko zama da shi an ce haramun ne. Ka je ka zaɓi makiyin Shehu Tijjani ya zama shugaba, to babu gidaje irin wannan. Tantin ya ajiye tarbin Shehu Tijjani, ya ka je ka kama duk abin da zaka kama. Saboda haka idon mu garau a buɗe yake, idon mu garau a buɗe yake. Yanzu duk kasan nan akwai malamin da Allah ya wulaƙanta shi irin Fantami?
Babu.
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 Wanda a yanzu ya wulaƙanta, ana ci masa zarafi a ko'ina. Kana da kima, kana da daraja, kai mahaddacin Alkur'ani ne, duk da dai kai ba wahabiya ne, Allah ya karrama ka. Da ya riƙe malantansa yau abin da ake gaya masa da ba za a gaya masa ba. Hajiya Naja'atu, Allah ya saka mata da alheri, da ta ce Fantami ya fanta makarya. Haka ita ce, kuma haka ba, kuma ya manta ba da gaske, makaryacin ne da gaske, mayaudarin ne da gaske, har yana yaudarar Allah. Dalilin da ya sa na ce muku mayaudari ne, shi ne ya faɗa da bakinsa da aka baiwa wani a Gombe ɗan takara a bisa shawarar jama'a. Malam. Da aka bashi ya ce bai yadda ba, ya ce sai ya yaki zalunci iya zalunci. Ko ba haka ya faɗa ba? Menene? Saboda ya ce ba a yi zaɓe ba, ana post aka yi, saboda haka bai yadda ba, dole kawai a zo a yi zaɓe. Ko ba haka ya faɗa ba da Allah? Duk duniya kowa ya ce an zalunce shi, an yi zalunci, bai yadda ba. Fantami ya fanta ba. Kaga yanzu ana ai zaka ɗauka da gaske ne, ko ba haka ba? Zaka ɗauka wani mai imani ne, zaka ɗauka wani mai gaskiya ne. Da ya ga aka ce to an yadda a zo a yi zaɓen, kai Allah ya saka wa gwamnan Gombe, ya ce ya yadda malam, a zo a yi zaɓe, ga fili ga doki. Dala an yi zaɓe ko ba a yi zaɓe ba? Ana fara zaɓe bai wuce awa ɗaya ba ya ce shi bai yadda ba. Wato shi in dai ba shi aka baiwa ba, to shi ne zalunci. Kamar zance ko Aka yi zaɓe lafiya kalau, aka gama, aka fantama shi a ƙasa. Ya ce bai yadda ba, ya tafi PDP. An fahimci zancen ko? To da Allah, da ya tafi PDP ya samu 'yan takara a can ko bai samu ba? Zaɓe aka yi? Da Allah, ya kamata yi? A'a, aini a APC ma zalunci na gudu. Da abin da muke tsammani, abin da zai fito a bakin Pantami, a'a, ni ban yadda ba, na fi so a zo a yi zaɓe, wanda ya ci Allah ya bashi, mu goya masa baya. In na samu fa nima, in ban samu ba na faɗi. Kawai ni abin da nake buƙata, adalci nake buƙata, a fito a yi zaɓe. Ba haka ya kamata Pantami ya faɗa ba? Amma haka aka sai da shi ana post, ba a yi zaɓe ba. Gwara APC sun sa da ya ce bai yadda ba, sun zo sun yi zaɓe. Amma shi ba a yi zaɓe ba, ba a tattauna da sauran 'yan candidate da suka saya fom ba. Kuma 'yan takarar duk sun fito sun ce ba su yadda ba. Yadda ya fito ce bai yadda ba, su ma sun zo sun ce ba su yadda ba. Duk duniya kuma mun gani. Ya za ka ci da kanka? Mun gani. Ka gane ko? To yanzu haka aka yi, aka bashi ana force. Yanzu an bashi ma takardar takara. Wannan ba shine gwamna ba. To duk ba nan nake so in kawo muku ba. Wato in Allah ya wulaƙanta mutum, zalika huwal khusranul mubin. Dan na mana bidiyon Alhaji tsohon gwamna Sule Lamido. Wato dattijo nan yana burge ni, baya bari ta kwana. Ka riƙe shi mai kyau, yana fita abin ka daga sama, daga yawwa karkashi haka.
Aka zo Najeriya ake aka zo ba mu shiga 8 muna mulki, aka zo ake gangami, ake cewa ta PDP barayi, PDP kafirai, PDP kafirai.
اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة.
Wato shi yasa Allah yana tona asirin makaryaci. An fahimci zancen? Shi ne da sun kana ɗauka na cekar a ɗauka ta wajen. Yanzu lalla kun ji, wannan tsohon gwamnan Jigawa ne, Alhaji Sule Lamido. Ina ji ko ziyara aka kai masa ne ga Pantami, ya fantama, ya baje. Kuma Alhaji Sule Lamido yana baje shi. Kasan shi wannan wato mutum ne mai gaskiya, shi Sule Lamido. Lokacin da ya je ta'aziyya wajen waye ne, Sambo Rigachikun ko, sai da ya gaya musu magana, kuma gaskiya ya gaya musu. Ya ce malamai sun shiga harkar siyasa, sun ajiye rigar malantai, sun sa ƙaton riga, sun zo sun shiga. To yanzu shi ma wannan da ya zo ya ce to akwai lokacin da a kasan nan aka ce PDP barayi ne, aka zo aka ce jam'iyyarsu ta jam'iyyar kafirai ne, aka ce musu oho azzalumai, aka ce musu Allahumma alaika bi PDP wa jam'iyyatul kafirat. Kawai zan je ko shi kuma yana da Allah duk duniya akwai cin mutuncin da ya wuce wannan. Kuma ya isa ya Musa. Shi yasa tun duniya yanzu ake maka hisabi. Da shak da Sule Lamido ya faɗi wannan magana, sai aka ɗauko ba ƙage ya masa ba, ba karya ya. To gashi nan inda ya ce su kafirai ne, su mushrikai ne. Yanzu Pantami ya koma cikin kafirai, yanzu Pantami ya koma cikin mushrikai, yanzu Pantami ya koma cikin azzalumai. Shine ma'anarsa. Ya zai faɗa? Kun fahimci zancen? Da Allah yanzu wannan ya dace a zaɓe shi a shugaba? Wannan kawai ka dawo maganar akida yanzu tukunan.
Maganar mu da ya ce in sun zaɓe mu, ya zama gwamna, zai iya ya lahanta mu, ajiye wannan a gefe, dawo a kwalitin shugabanci. Dala ya zama ya kamata ya zama wannan ya zama shugaba. Na farko ka ce kai zaka yaki zalunci, sannan kuma ka zo ka samu takaddan ma a zalunci, ka cuci wasu, ka zalunci wasu. Kamar zancen ko? Sannan ga irin karairayi wanda ka kafurta su, ka mushrikantar da su. Yau ka zo ka ce kuma ka shiga ciki su, yanzu me sunanka? Ka zama kafiri Pantami, ka zama mushriki, ka zama ɗan damfara, ka zama ɗan barawo, kuma azzalumi. Wato ku fahimci, ba ni na faɗa ba wannan magana, ina yi wa magana Alhaji Sule Lamido ne sharhi, ko ba shi ne maganar da fa ita aka sana ko lokacin da aka ce mana azzalimai, barayi, kafirai. Ah, to yanzu kuma shi wanda ya gaya musu din ya zo cikin azzalimai, ya zo cikin kafirai, ya zo cikin mushrikai, ya zo jam'iyyar kafirai. To saboda haka kaga yanzu automatically Pantami ya zama ya shiga cikin jam'iyyar kafirai, kaga sawa'un yanzu su kansu daidai ne. To saboda haka abin da muke so mu gaya wa 'yan uwa musulmai shine, wallahi tallahi, duk a Nigeria wannan zaɓe da aka she nan, to zaɓe ne wanda ya kamata Tijjanawa, 'yan ɗarikar Kadiriya, duk musulman duniya ku shiga taitayinku. Shi Pantamin dama yana da tabo fa, an zarge shi da Boko Haram, dama Boko Haram ne. Ni na faɗa lokacin da yana minista, ba irin zanga-zanga da ba a yi ba akan cewa ba su yadda ba Buhari ya kawo musu dan ta'adda a minista, Buhari ya kawo musu dan Boko Haram a minista, Buhari ya kawo musu dan Maula Umar. Duk gashi nan bidiyo kuma lokacin da yake tare da su duk ga bidiyoyin an fito da su, ni ma ina da wasu. Amma zan can ko? To da Allah in ma ya manta, to yaushe ka zama mutumin kirki da za mu yi ka? Ya za mu yi mu yadda kai yanzu ba dan Boko Haram ba? Ya yanzu za mu yadda cewa kai ba dan ta'adda ba ne? Shekaru 20 30 da suka wuce kana tare da su Maula Umar, kana tare da Alka'ida. To ya aka yi muka san cewa yanzu ka rabu da wannan akidar? Ta ya za a yi a gane? Saboda haka ba za mu zaɓi ɗan izala ba. Haihata haihata limatu aduna. Saboda haka malam, ka tattara kayan ka koma Abuja. Gwamnan Gombe ya haramta a gare ka insha Allah ta'ala. Al'ummar mu ba za su zaɓe ka ba, al'ummar Gombe ba za su zaɓe ka ba. Kuma abin da yake sa ni ban fito na tinkare shi ba, ba dan Gombe manyan mutane da bai wulaƙanta ba. Wannan kada ya ishe shi. Ya wulaƙanta duk wani babba da ka sani a Gombe da ya samu wancan matsayin, ya wulaƙanta su, ya tozartar da su. Sun je ofis nasa ya tozarta su da dama. Ga ɗan uwansa a Gombe ya fito yana magana a kansa, bai kula da 'yan uwansa ba ma. Ɗan uwa ba, babansa da babansa uwa ɗaya uba ɗaya. To da Allah, a karanta ma ba mutumin kirki ba ne, a karanta ma. To alamatul munafik salasa: iza haddasa kazzaba, wa iza tumina hana, wa iza wa'ada ahlafa. Dukka ya hada.